Wato jama'a, Allah da girma yake. A daidai lokacin da Allah ya raba a wasu yaƙe-yaƙe, yaƙe-yaƙe ake ta yi a wasu ɓangarorin, wasu ɓangarorin kuma Allah sai ya tura musu gobara. Gobara ce take ta cin dajika da garuruwa. Wasu kuma sai Allah ya tura musu ambaliyar ruwa. Wasu kuma a yanzu haka Allah ya tura musu girgizan ƙasa. A yanzu haka magana nake muku, Colombia ana nan ana ta girgizan ƙasa. Gidaje ne suke ta rushewa, manya-manyan gidaje ne suke ta rushewa, suke ta rushewa akan mutane, suke ta rushewa a har ma mutane sun ma rasa inda za su je. Yanzu haka ƙasar ta ba da umarni dukkan mutane su fita jeji, a bar cikin gine-gine, a bar cikin gari. Girgizan ƙasa ake yi kawai, sai dai kaga kwalta ta tsage, gidaje kawai suna ta rukutowa ta ko ta ina, wasu ma ba a samu damar ceto su ba. A yau yau din a cikin Colombia abin da Allah ya jarabce su da su kenan. Yanzu idan ka tsaya ka dubi duniyar nan gabaki ɗaya, kowane ɓangare ba inda babu wata masifa da Allah ya aiko. To Ubangiji Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Amma wallahi lamarin nan idan ka tsaya ka duba shi, idan ka tsaya ka duba lamarin nan, ko ba abin da ya cancanta da bawa illa iyaka mika al'amarinsa ga Allah kawai. Ka yi ƙoƙari ka rabu da Allah. Gashi nan dai abubuwa ne guda uku yanzu a duniyan nan, duk inda ka duba akwai matsala. Duk inda ka duba, wasu kawai gashi area tasu lafiya lafiya, amma kuma Allah sai ya tusa musu yaƙe-yaƙe. Yaƙe-yaƙe ake da wanda suke son zalunci da kuma wanda suke son adalci, wannan ba laifi bane. Su kuma wasu sun ɗauki yaƙe-yaƙen, bayan yaƙe-yaƙen su kuma sun zo sun sa kansu masifu da ƙoƙarin ɗaura a kansu lalle ilalla sai sun hana a yi adalci a duniyan nan. Su kuma sai Allah ya jarabce su da gobara. Ko magana ba a yi, kuma tana nan tana ta mamaya a yankunansu, mamaya take tana ta ci, sun ma rasa yadda za su yi. Su kuma wasu sai Allah ya kawo musu ambaliyar ruwa, ambaliya ake yi ta fitar hankali. Wani ɓangare kuma sai Allah ya jarabce su da girgizan ƙasa. Girgizan ƙasa cikin 'yan kwanakin nan, duk inda ka duba ba inda ake zaune lafiya a duniyan nan, babu inda ake zaune lafiya a duniyan nan. Saboda haka ba abin da ya rage wa bawa illa iyaka ya gyara tsakaninsa da Allah kuma ya ci gaba da istighfar.
Ministan harkokin tsaro na ƙasar Pakistan, wato Mr. Khawaja Asif, ya ce an ƙirƙiri ƙasar Isra'ila ne bayan ayyana batun Balfour. Ya ce ba ƙasa ba ce, wata gungu ne na wasu mutane masu aikata laifuffuka a duniya. Ya ce yana kiran ƙasashen musulmai na duniya da su gangami wurin tarwatsa ƙasar Isra'ila. Ya faɗi haka bayan 'yan kwanaki da aka kafa rundunar tsaro tsakanin ƙasar Saudi Arabia da ƙasar Pakistan da ƙasar Turkiya, wanda aka sa suna Makka Declaration, wanda aka sa hannu a birnin Makka na ƙasar Saudi Arabia, wanda ya zamanto duk wata ƙasa daga cikin ukun nan idan ɗaya ya taɓa ta, to tamkar ya taɓa sauran ne. Wanda yanzu halin da ake ciki, ita kanta ƙasar na Isra'ila tana kira da Amurka da ta barranta kanta ko kuma ta yi ƙasar Turkiya da Saudi Arabia da Pakistan ɗin bore a kan kafa wannan yarjejeniyar na tsaro da aka yi. Wani shawara za ku ba mu Isra'ila da ita ƙasar ta Turkiya da Pakistan da kuma Saudi Arabia? Shin su ci gaba da kuɗa na dangantakan tsaro tsakaninsu ko a'a ta watsi? Duk da ƙasar Isra'ila ta nuna adawanta da wannan al'amarin, ta ce barazana ne na tsaro wannan ƙungiyar na tsaro da aka kafa. Su kuma ƙasashen sun ce ba barazana ba ne ga ƙasar Iran don ba abin da ya shafe su da Iran. Amma masana harkokin tsaro suna ganin tabbas dole Isra'ila ta shiga cikin ɗimuwa da damuwa akan kafa wannan ƙungiyar. Me za ku ba da shawara a kai? Mu haɗa comment section.
Gaskiya Iran ta zama super power. Yanzu Trump duka ya canja aƙidunsa, yanzu duka gabaki ɗaya ma ja baya daga yaƙin nan. Wani rahoto daga Wall Street Journal ya yi wani babban ikirari mai ban mamaki. Rahoton ya ce a cikin sirrin shugaban Amurka Donald Trump ya amince cewa yaƙin Iran na iya ƙarewa ba tare da an cimma wata yarjejeniyar nukiliya ba, muddin Iran ta sake buɗe mashigar Hormuz gaba ɗaya. Yanzu batu ake ma na buɗe Hormuz ma, an daina batun ƙaryan ma nukiliya. A farkon rikicin, ba ku manta ba, an rawaito cewa Trump yana neman abin da ya kira miƙa wuya gaba ɗaya daga Iran. Shi ne ke magana aka cewa total surrender, ma'ana Iran ma ta komai duka ta haƙura, ta aje komai, ta kawo kanta, ta ce dan Allah a yafe mata, a dakatar da yaƙin. Abin da ke buƙata kenan gwamnatin Iran. Amma yanzu bisa wannan rahoto ana magana ne kurin akan ku buɗe Hormuz mu kawo ƙarshen yaƙin. Shine yanzu Trump gabaki ɗaya kalamansa sun canja. Idan wannan rahoton ya tabbata, wannan babban sauyi ne daga matsayin Trump na farko kenan.
Tunda da magana yake kullum Iran ba za ta mallaki makaman nukiliya ba, yanzu magana yake a buɗe Hormuz dan Allah. Yanzu magana irin abin da take cewa shine, to idan kuna son Hormuz ya buɗe, akwai farashin da za a biya. Yanzu magana take akwai kuɗi da take buƙata da gwamnatin Amurka sai ta bayar. Rahoton ya ikirarin cewa Iran ta gabatar da wasu sabbin bukatu masu tsauri, tsaurara ko sosai a ciki. Ina gaya muku, na farko shine a bata dala biliyan 300 a matsayin diya. Na biyu kuma a saki har zuwa dala biliyan 100 na kadarorin Amur na Iran da suke ƙasashen waje wanda aka daskarar da su. Na uku kuma a ɗage dukkan takunkumin tattalin arzikin Amurka kan Iran, duka wani takunkumi da aka sa mata a cire shi. Na huɗu kuma a janye sojojin Amurka daga yaƙin gabaki ɗaya, a cire su ma daga Gabas Tsakiya, wanda dama majority su ma duk sun rasu. Na biyar kuma a ka ƙarshen katangar ruwa ta sojojin Amurka, ma'ana toshe Hormuz da Amurka take yi daga can wani gefen, to ta daina. Sannan akwai wani babban batu, a saka kuɗin cewa ga sannan tana magana cewa za a saka kuɗi akan kowane jirgi da zai dinga ficewa sai ya dinga biyan haraji. Wato idan aka duba waɗannan bukatun gaba ɗaya, ana iya cewa Iran tana neman sauyi da zai yi matuƙar girma a tsarin siyasa da tattalin arzikin duniya gabaki ɗaya. Wannan yaƙin zai iya karewa ne kawai idan Iran ta yi rangwame ko kuma Amurka ta fara neman hanyar mafita daga cikin rikicin nan gabaki ɗaya. Tunda akwai wani rahoto na karanta yake nuna cewa yanzu ana neman za a fito da plan wanda za a nuna cewa Amurka ta yi nasarar yaƙin nan. Tunda Trump sama da kwana nawa yana magana cewa sun yi nasarar yaki, ta haka suke so za su fice. A farkon rikici ana magana ne da harshe mai mugun ƙarfi, za ku ga yadda Trump yake magana da izza, yana cewa Iran dole ta miƙa wuya saboda yana ganin ya isa. Yanzu kuma ana magana da dan Allah ku buɗe Hormuz, ku ka ƙarshen yaƙin nan, ka ƙarshen yaƙin nan, shine abin da ke magana. Yanzu an daina batun makaman nukiliya Iran ba za ta mallaka ba, ana batun dan Allah ku buɗe Hormuz a ƙyale yaƙin nan gaba ki. Wannan babban bambanci ne, kuma shine dalilin da yasa ake tambaya, shin wannan dabara ce ta diflomasiya domin kawo ƙarshen yaƙi, ko kuma Iran ta yi amfani da Hormuz wajen samun matsayi mafi ƙarfi a teburin tattaunawa? Kun san iko da ƙarfi da mashigar Hormuz take. Ana magana batun cewa 20% na oil ta yake fita, duk abin da ya shafi su ya shafi duniya ƙarshe. Amma abu ɗaya ya bayyana: mashigar Hormuz ya zama ɗaya daga cikin manyan makamai na siyasa da tattalin arziki a wannan rikici, kuma yanzu idan cike da ikon Hormuz sai abin da ta ce.